أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan yammaci, barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Alhaji Muhammad Indimi a nan jihar Borno a garin Maiduguri, a wannan rana ta Laraba, 17 ga watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1000, yau Talata ko? A wannan yammaci na ranar Talata, 17 ga watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallama 1428 da tara, wanda kuma ya zo daidai da 16 ko ga watan tara shekarar miladiya ta 2008, a inda muke cikin tafsirin Suratu Hud. Kafin mu je ga ayoyin da za mu fassara, za mu ansa tambayoyin da suka zo hannu. Wannan yana tambaya yake cewa, wai shin gaskiya ne idan Allah ya riga ya rubuta mutum dan wuta ne, duk aikin da zai yi na alkhairi ba zai samu shiga aljanna ba? Wannan ba gaskiya ba ne. Wanda Allah ya riga ya rubuta shi dan wuta ba zai ma yi aikin alherin ba. Baya da za a yi dan wuta kuma ya ta yin aikin da Allah ya ce. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da sahabbai suka yi masa wannan maganar sai ya ce: "I'malu, afala nattakil?" Qala: "La, i'malu fa kullum muyassarun lima khuliqa la." Ce ba za mu zauna haka nan ba tunda an riga an yanke hukunci? Yace a'a, kowa ku je ku yi aiki, kowa ana hore masa aikin abin da aka halicce shi sun bin shi. Wanda aka halicce shi don aljanna za a hore masa aikin in aljanna, wanda aka halicce shi don wuta zai je saukin yin aikin yan wuta. Saboda haka ba yadda za a yi mutum yana ta aikin alkhairi kuma dan wuta ne, sai dai in ya canza daga ƙarshe ya koma aikin yan wuta ɗin, ya mutu akan wannan. Amma matuƙar ya mutu akan aikin alkhairi, Ubangiji baya saba abin da ya alkawari. Wannan shi kuma yake cewa wasu mutane na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan yayi buɗe baki da dabino baya ƙara wani abu sai bayan sallah. To me gaskiyar haka? Abin da ya tabbata a hadisin Anas cikin Sahihain, Annabi sallallahu alaihi wasallama idan lokacin buɗe baki yayi, kana yuftiru ala rutabat, fa in lam takun rutabat fa ala tamrat, fa in lam takun hasa hasawatin min ma. Shine abin da ya zo a cikin hadisin Anas. Wato Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama yana yin buɗe baki da dabino rutab, dabinon da ake ce masa rutab, da yake ba wanda ya bushe ba. Sannan idan bai samu rutab ba sai ya ci dabinon irin wanda muka saba ci. Idan kuma bai samu ba sai ya sha ruwa qabla an yusalli, kafin ya yi sallah. To wannan su ne abin da manzo Allah sallallahu alaihi yake buɗe bakinsa da shi. A ƙari akan wannan ba mu samu wata ruwaya da take nuna yana ƙarawa akan wannan kafin sallah ba. Amma yin hakan dan mutum ya ci ya cika cikinsa ya fita sallah ba nuna kuma yayi laifi, baya nuna yayi laifi. Shi yasa Abdullahi dan Umar yana jin iqama yakan ce sai ya gama, saboda haka sai ya gama koshi yake fita. Saboda haka wannan yana nuna, wato yana nuna sunna, kai haka din shine sunna. Sannan sabanin haka din ja'iz ne, ba wai haramun ba ne. Wannan kuma ya ce wai akwai hadisin da aka ruwaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan muminin da ya sallar asuba a cikin jam'i kuma ya ci gaba da zama cikin masallaci yana ta tasbihi har zuwa fitowar rana, to za a rubuta masa lada daidai da wanda ya aikin hajji da umara sau uku.
Me ingancin wannan? Gaskiya ban san wannan hadisi da wannan lafazin ba. In akwai wanda ya sani sai ya da wannan lafazin cewa za a rubuta masa ladan wanda ya hajji da umara sau uku. Wannan kuma tambaya take yi, ta ce shin ya halatta ga mace mai haila ta taɓa Alkur'ani mai girma? To saɓani ne na malamai. Jumhurin malamai suna cewa baya dacewa macen da take haila ko wanda yake da janaba ya taɓa Alkur'ani. Wannan shine maganar jumhurin malamai, Malik, Shafi'i, Ahmad da sauransu, duk abin da suke faɗa kenan. Wasu daga cikin malamai sun saba musu, su kuma suna ganin ba laifi dan mutum yana buƙatar taɓawa ɗin saboda karatu ya taɓa, ko da yana da haila ko kuma ko da tana haila ko kuma ko da yana da janaba. Hadisin da aka ruwaito na Abu Sa'id al-Khudri, a hadisin Abdullahi ibn Amr, na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mace mai haila ko mutum mai janaba ba zai karanta wani abu na Alkur'ani ba, ba zai taba shi ba, hadisin da'ifi ne, bai inganta ba. Saboda haka za mu ga daga cikin malamai magabata Dawud ibn Ali ibn Hazm al-Zahiri da Abdullahi dan Abbas, kuma wannan shine ikhtiyar Ibn al-Munzir a cikin littafinsa al-Awsat, su suna ganin ba komai dan an taba. To abin da dai yake mustahabbi ne shine ana son in zaka ambaci Allah ka yi shi cikin ɗahara in har haka za ta samu. Wannan mustahabbi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inni akrahu an azkura Allah ala ghairi tahara, ba na san in gana ambaci Allah ba cikin tsarki na ba. Wanda yana nuna istihbabi. Hadisin Aisha da yake cikin Muslim da take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadhkuru Allah ala kulli ahyanihi, manzo Allah yana ambatan Allah a kowane yanayi yake ciki. Wannan shi kuma yana nuna jawaz. Saboda haka idan har ka samu kayi tsarki kafin ka karanta Alkur'anin ma, wannan shi aka fi so. Inda kuma buƙata za ta sa mutum ya ɗau Alkur'anin saboda buƙata, karatu yake ba zai iya yi da ka ba, ko kuma a karantarwa ake yi, tana buƙatar ta bi karatun da ake yi domin ta riƙe abin da ake karantarwa, to wannan babu komai don ta taɓa, saboda babu wani nassi ƙati'i da ya zo kan matsalar. Shi yasa ma malamai suka yi saɓani, suka rabu gida biyu, wasu suka halatta, wasu suka hana. Don haka ba matsala ce da za a tsananta a kanta ba. Sai kuma ta ce tana neman addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya ba ta haihuwa, domin takan yi mafarki cewa tana da ciki, amma sai a gaya mata a cikin mafarkin cewa za a zubar mata da cikin, kashe gari sai ta tashi da al'ada. To duk wannan al'amari ne na Ubangiji. Ubangiji shi ke ba da haihuwa duk sanda ya ga dama. Ya habu liman yasha'u inathan wa ya habu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqima. Ubangiji duk shi yake wannan, ya ba wasu maza, ya ba wasu mata, wasu ya gauraya musu, wasu kuma ma ya sa su ba sa haihuwa. Don haka kyauta ce daga Allah. Sai ta ci gaba da addu'a cewa Allah ya bata zurriya tayyiba. Tana addu'a, Ubangiji zai saurari addu'anta, in lokacin bayarwa yayi Ubangiji zai bata. Sai kuma wani shi kuma tambayar da yake yi, wanda ya haddace Qur'ani izu 60 Bakara zuwa Nasi, shi ma jahili ne? Idan bai san abin da ya haddace ba, jahili ne. Dan ka haddace Qur'ani daga Bakara zuwa Nasi kuma kana ta ragab zakka, baka san tauhidi ba, baka san Allah ba, kuma shikenan sai ka zama malami? A'a, ai ga sanan kuna gani wasu ma sun zama yan tatsi ne, shikenan sai ka ce malamai ne. Tsabar hadda kawai ba tare da sanin ma'anar ba, wannan ba shi ke fidda mutum daga sahun waɗanda suke jahilai ko awamun nas. Aƙalla ka ce yana cikin gama garin mutane. In ma ka ji nauyin ka ce da shi jahili, to sa shi cikin gama gari ko da, amma ba za ka sa shi cikin malamai ba kawai dan ya abin nan. Shi yasa ake zuwa gurin 'yan tsubbu da bokaye da masu duba ana ce da su malamai, saboda wasu sun karanta Alkur'ani daga cikinsu, sun yi irin wannan hadda ɗin. Wani gagara faɗi ne a cikin Alkur'ani, gagara ba ne, to amma kuma bai san komai a Alkur'anin ba. Wannan yana nan jahilinsa, ba zai fitar da shi daga cikin jahala ba. In ka ji nauyin ka ce masa jahili, to ce da shi gama garin mutum ne shi. Sai ya ce to a gaya masa Wane ne jahili kuma wane ne ba jahili ba? Jahili shine wanda bai san, bai da ilimi ba, ba shine jahili ba. Wanda kuma yake da ilimi shine wanda yake ba jahili ba. Kana neman ka yi maka ta'arifin abin da yake wazi, abin da yake sassauka. Galibi mutane sukan naɗa wasu malamai ko ba malamai ba ne. Shi yasa malamai waɗanda suke da ilimi, wanda duniya ta shaida sun yi ilimi, su ne za su iya ba da shaida cewa wane yana da ilimi. Amma sai ka ga jahili shi ke cewa wane yana da ilimi, wane bai da ilimi, kuma shi jahili ne. Ban sanya aka yi ya gane cewa yana da ilimin ba, ya aka yi gane ilimi. Muna ganin ko a cikin harkar sana'a ta yau da gobe, wanda ya karanta sana'a iri kaza ko ya iya sana'a iri kaza shi yake cewa wane ya san sana'a, wane bai santa ba. Amma wanda ba sana'arsa ba ce, ya za a yi kasancewa wane ya santa ko bai santa ba? Ba za ka iya sanin wannan ba. Saboda haka malamai suke shaida akan ilimin mutum ko rashin ilimin mutum. To sai shi kuma wannan da yake tambaya yake cewa yana so in gaya masa sunayen littattafan da na wallafa domin yana so ya saye su ya amfana. To ba ban yi wallafe-wallafe da yawa ba, amma zan gaya maka waɗanda aka buga kuma ake sayar da su. Daga ciki akwai littafin al-Igrab, Kitabul Igrab, asali littafin Nasa'i ne, na yi masa aiki, wanda shine farkon fitowarsa duniya, ko in ce farkon fitowarsa a buge, bayan da ya jima a rubutunsa na hannu. A lokacin da muka samu makhtutarsa ta Abul Abbas al-Azafi, wani malam, wani ɗalibin Ibn Rushayd. Saboda haka an buga wannan littafi a Darul Ma'asir a wajen 1994. Yana nan ana sayar da shi, amma a ƙasashen Laraba. Akwai littafin Dawabitul Jarh wa Ta'dil, Dawabitul Jarh wa Ta'dil inda al-Hafiz al-Dhahabi min khilal Siyar A'lam an-Nubala. Wannan 02 ne, shafi kamar wajen 1000 da wani abu. Shi ma wannan an buga shi kuma za ka same shi a ƙasashen Larabawa. Akwai littafin Al-Madrasatul Hadithiyya fi Makkah wal Madina منذ وأثرها في الحديث وعلومه من نشأتها حتى نهاية القرن الثاني الهجري. Littafi ne wanda shine a project ɗina na PhD akan makaranta ta hadisi da aka yi a Makka da Madina da tasirin da ta yi a cikin hadisi da fannoninsa tun daga kafuwarta har zuwa ƙarshen ƙarni na biyu bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi ma yana nan an buga shi cikin 02, shi ma ya haura shafi 1000. Banda shi akwai Kitabut Tamyiz, التمييز في تلخيص تخريج أحاديث شرح الوجيز، littafin da ya fi shahara da التلخيص الحبير. Littafi ne da Ibn Hajar al-Asqalani ya rubuta. An daɗe ana amfani da wani bugu da aka yi wanda yake da cike da kurakurai. To Allah da ikonsa mun samu nusakh, wato rubutun hannu na asali na littafin, kusan mun samu nuska ta kai shida da rubutun hannu na malamai da daddu. Akwai ma wanda tun zamanin Ibn Hajar yana da rai aka rubuta, akwai wanda an rubuta shi ya rubuta ma sunan littafin a baya da hannunsa. Kuma an jima ana faɗar littafin ba da sunansa ba, don har su Sheikh Nasiruddin Albani suka bar duniya ba su gano sunan hakikanin sunan littafin ba. Allah da ikonsa daga baya bincike ya sa muka gano sunan littafin shine At-Tamyiz. To shi ma na masa aiki, an buga shi cikin 07 har da fairas, wato wajen shafi yado shafi 3000. Saboda haka waɗannan littafai suna nan ana samun su, amma idan ka je ƙasar Saudiya za ka same su. In an kawo su nan ba kowa ma zai iya saya ba, ballantana ya karanta. To waɗannan waɗanda aka buga, akwai waɗanda ba a buga ba, akwai kuma waɗanda da Hausa ne, wannan ƙanana ƙanana ne, ba sai an ambace su ba. Aya ta nawa muka kwana? Za mu tashi aya ta 18. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
الله الرحمن الرحيم. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أولئك يعرضون على ربهم ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم ألا لعنة الله على الظالمين.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadiban ulaika yu'raduna ala rabbihim. Wa man azlamu, wane ne ya kai zalunci, mimman iftara ala Allah kadiban, kamar wanda ya kirkiri wata ƙarya ya jingina wa Allah. Ulaika yu'raduna ala rabbihim, waɗannan su ake gicciyo su ga ubangijinsu, ake wato gicciyo su ga ubangijinsu. Wa yaqulu al-ashhadu, sai masu shaida su ce ha'ula alladhina kadhabu ala rabbihim, waɗannan su ne suka yi wa ubangijinsu ƙarya. Ala la'natullahi ala zalimin, ala ku saurara, la'anar Allah ta tabbata ga waɗanda suke azzalimai. To bayan Ubangiji ya ba mu labarin waɗanda suke muminai, waɗanda suka bi tafarkin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama, wanda Ubangiji ya gama ba mu labari a yanda afa man kana ala bayyinatin min rabbihi wa yatluhu shahidun minhu. Sai kuma Ubangiji yake gaya mana ɗaya ɓangaren su kuma waɗanda suka yi wa Allah ƙarya, maimakon su tsaya kan hujjar da Ubangiji ya aje su a kai, sai suka ga wannan ba shi ya kamata su yi ba illa su yi wa Allah ƙarya. Wannan su ne ɓangare na biyu. To Allah Maɗaukakin sarki yana ba mu labarin cewa kafirai suna da hanyoyi daban-daban, suna da hanyoyi daban-daban wajen nuna gaba ko ƙaryata abin da yake na gaskiya. Na farko akwai tsananin kwaɗayinsu ga duniya da tsananin kwaɗayinsu ga yadda za su tara duniya ɗin, wanda Ubangiji ya rushe wannan hanya tasu da ayar da ta gabata, aya ta 15, man kana yuridul hayatar duniya wa zinataha. Wannan hanya ce ta kafirai, su kullum tunaninsu duniya, Ubangiji ya rushe wannan. Sannan hanya ta biyu, akwai waɗanda suke inkarin annabcin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, suke sukan mu'ujizar da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi, ita ma Ubangiji ya rushe wannan hanyar da ayar da ta gabata, aya ta 17, afa man kana ala bayyinatin min rabbihi wa yatluhu shahidun minhu. Sai kuma maganar da suke yi na ƙarerayen da suke yi cewa ababen da suke bautawa za su cece su a wurin Allah, ko kuma 'ya'yan Allah ne za su kusantar da su zuwa ga Allah. Suna bauta ma wasu Allah, suna cewa ha'ula shufa'una inda Allah, cewa su za su cece su a gurin Allah. To wannan ita ce hanya ta uku wadda Allah Maɗaukakin sarki yake rushewa a cikin wannan aya. Ya ce wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadhiban, wane ne ya kai zalunci na mutumin da zai kirkiri ƙarya ya jingina wa Allah? Ma'ana babu wanda ya kai wannan zalunci, domin ita kanta ƙarya a karan kanta ai laifi ne babba. To ballantana kuma ƙaryar da za a yi a jingina wa Allah, a ce shi ya ce kaza, shi ne ya ce kaza, shi ya halatta kaza, shi ya haramta kaza. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhib hadha halalun wa hadha haram litaftaru ala Allah alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allah alkadhiba la yuflihun. Kada saboda abin da harshen ku yake sifantawa na ƙarya ku riƙa cewa wannan halal ne, wannan haram ne, alhalin ba ku da hujja daga aya alqur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai tsabar ƙarya ce innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Waɗanda duk suke ƙirƙirar ƙarya su jingina wa Allah ba fa za su samu rabo ba, ba za su samu rabo ba a duniya, ba za su samu rabo ba a lahira. To ba mutumin da ya kai ƙarya kamar wanda zai jingina wa Allah ƙarya, yayi ƙarya ya jingina wa Allah. Allah ce ulaika yu'raduna ala rabbihim, waɗannan su ne ake bujuro da su zuwa ga ubangijinsu, su ake kawo su gaban Ubangiji yawmal hashri, ranar da Ubangiji zai tara kowa a yi musu hisabi. To su za a zo da su gaban Ubangiji. Wa yaqulul ashhadu, masu shaida daga cikin mala'iku, daga cikin manzanni da muminai da dukkan ma mutane su yi shaida su ce ha'ula alladhina kadhabu ala rabbihim, waɗannan su ne suka yi wa Allah ƙarya. Kaga a nan Ubangiji yana nuna yadda waɗannan mutane za su wulaƙanta ranar gobe kiyama. Duk mai yi wa Allah ƙarya to ranar gobe kiyama sai ya wulaƙanta, sai ya ƙasƙanta, sai an kunyata shi cikin taro a gaban duniya gaba ɗaya.
Ya tabbata a cikin hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Safwan ibn Muhris, yake cewa kuntu akhidan bi yadi Ibn Umar, wata rana ina fito ina riƙe da hannun Abdullahi dan Umar, id arada lahu rajulun, sai wani mutum ya gitta ta gitto masa. Qala kaifa sami'ta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu fi an-najwa yawm al-qiyamah? Sai ya tambayi Abdullahi dan Umar ya ce me kaji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa game da ganawar Allah da bawan sa ranar gobe kiyama? Kaji manzon Allah ya yi magana akan yadda Allah zai gana da bawan sa ranar gobe kiyama? Qala sami'tuhu yaqulu, sai Abdullahi dan Umar ya ce eh, na ji shi yana cewa inna Allah azza wa jalla yudni al-mu'mina fayada'u alayhi kanafahu wa yasturuhu minan nas wa yuqarriruhu bi dhunubihi wa yaqulu lahu ata'rifu dhanba kaza, ata'rifu dhanba kaza, ata'rifu dhanba kaza, hatta idha qarrarahu bi dhunubihi wa ra'a fi nafsihi annahu qad halak qala fa inni qad satartuha alayka fi ad-dunya wa inni aghfiruha laka al-yawm. Thumma yu'ta kitabahu kitaba hasanatihi. Wa amma al-kuffar wal munafiqun fayaqulu al-ashhadu ha'ula'i alladhina kadhabu ala rabbihim ala la'natullahi ala adh-dhalimin. Abdullahi dan Umar ya ce eh, na ji abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa game da ganawar Ubangiji da bawan sa ranar gobe kiyama. Yace na ji shi yana cewa Allah mai girma da buwaya zai kusanto da mumini, fa yadau alaihi kanafahu, ya sanya masa kiyayewarsa, ma'ana ya kewaye shi, ya suturce shi, ya ɓoye shi, wa yasturuhu minan nas, ya suturce shi daga ganin mutane, wato daga shi sai ubangijinsa, wa yuqarriruhu bi dhunubihi, sannan kuma ya kama shi ya tabbatar masa da zunubansa, wa yaqulu lahu, ya ce da shi ata'rifu dhanba kaza, ata'rifu dhanba kaza, ata'rifu dhanba kaza. Ubangiji na tambaye sa, ka san laifi kaza da kai, ka san laifi kaza da kai lokaci kaza a guri kaza, ka san laifi kaza lokaci kaza a guri kaza. Duk bawa yana cewa eh, ya sani, ya sani, ya sani, babu yadda za a iya musa, domin wannan mumini ne, saboda haka ba zai Musa wa Ubangiji ba. Hatta idza qarrarahu bi dhunubihi, sai ya kama shi wato da wannan zunubin, ya kuma yadda cewa yayi zunubin, wara'a fi nafsi annahu qad halak, ba wannan ya riga ya sakankance cewa tabbas ya halaka, daga an gama wannan hisabin wuta za a tafi da shi. Kala, sai Ubangiji ya ce fa inni qad satartuha alayka fid dunya, to na sitirta maka wannan zunubin da kai a duniya, ba wanda ya sani, kai tsakanina da kai kawai, kai ni kadai na sani, to na sitirce ka a duniya, wa ana aghfiruha laka al-yawm, a yau zan gafarta maka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu ummati mu'afa illa al-mujahirun, duk al'ummata waɗanda suke iya samun rangwamen Ubangiji ne, amma ba waɗanda banda waɗanda suke fitowa ƙarara suna laifi, don waɗannan rashin kunya su ta kai matuƙa, har ma ba za su iya yi a ɓoye ba, a'a za su fito bainar jama'a suna laifi. Waɗannan rashin kunya su ta kai inda ta kai, Ubangiji ba zai musu rangwame ba. Thumma yu'ta kitaba hasanatihi, sai a bashi littafin sanad ayyukan ladansa a hannunsa na dama, saboda haka sai ya tafi aljanna. Wa amma al-kuffar wal munafiqun, amma kafirai kuma da munafikai, fa yaqulu al-ashhadu, sai masu shaida su ce, haula alladhina kadhabu ala rabbihim, waɗannan su ne suka yi wa Allah ƙarya, ala la'natullahi ala zalimin, saurara la'anar Allah ta tabbata bisa ga waɗanda suke azzalimai. To kaga wannan yana nuna cewa duk wani kafiri, duk wani munafiki, Ubangiji zai tsire ta shira na gobe kiyama, zai tona masa asiri, domin ardinsa ga ubangijinsa. Ubangiji ce za a bijiro da su, a kawo su gaba ga Ubangiji. A wannan lokaci kuma ya ƙulul ashhadu, mala'iku da manzanni waɗanda Allah ya ce fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin, manzanni da kuma waɗanda suke mutane gaba ɗaya za su yi shaida su ce ha'ula'i, ka duba hadda wata ismul ishara, ha'ula'i, kamar ma duk sai an nuna su, ce waɗannan ha'ula'i, waɗannan su ne allazina kazabu ala rabbihim, suka yi wa Allah ƙarya, ala la'natullahi ala zalimin. Ala, ku duba harfin tanbih dan a ƙara jawo hankalin mutane, duk a duba Allah ya la'anci mutanen da suke azzalimi a lahira, ga kunyar da za su ji a duniya, kuma tun daga duniya kuma Ubangiji ya la'ance su. Allah ya sifanta su da cewa
الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة هم كافرون.
To waɗannan kaga su ne waɗanda suke da fasadul qasdi. Kamar yadda muka faɗa, abubuwa biyu su suke hana mutum ya karɓi gaskiya, ko dai ya zama yana da jahilci wanda zai hana shi ya fahimci gaskiya ɗin, ko kuma ya zama yana da fasadul qasd, wato yana da mummunan nufi. Gashi ya san gaskiya ɗin amma ƙoƙari yake yi ya bankara ta kada jama'a su fahimce ta. Kullum abin da yake ƙoƙari shine ya jefa shubha, ya kawo shubhar da za ta rikita kan jama'a su kasa gane gaskiyar inda ta sa gaba. Shi wanda ita ce buƙatarsa. To su ne Allah yake maganar su a nan, masu fasadul qasdi, ya ce alladhina yasudduna an sabilillah, su ne waɗanda suke katange mutane daga bin tafarkin Allah. Su sun ƙi bin tafarkin Allah kuma ba za su bar ma wasu su bi ba. Kaga wannan shine ya kai gaya wajen yaƙi da addinin Allah. Mutum ya ce ba zai yi ba kuma ba zai bar masu yi su yi ba. Idan ya ga masu yi waɗanda suka yi imani, ko dai ya gallaza musu, a shiga cikin masu gallaza musu, da ya shiga cikin masu gallaza musu, ko kuma a'a, wasu da suke ƙoƙarin su gane, ya yi ƙoƙarin yadda zai rikita musu tunani kar su gane. Kaga wannan shi yake nuna gaya wajen zalunci. Yasudduna an sabilillah wa yabghunaha iwajan, kuma suna neman hanyar Allah ta zama karkatacciya. Saboda haka kullum ƙoƙari suke su ɓata hanyar Allah, su ga cewa sun sanya shubha a cikin zukatan muminai, kada muminai su gane gaskiya kar su yi aiki da ita. Ubangiji ya ce wahum bil akhirati hum kafirun, kuma su waɗannan su ne suke kafircewa da lahira. Ubangiji ya ƙara kawo zamirul fasli litta'kid, wa hum bil akhirati hum kafirun, saboda a nan Ubangiji yana faɗar irin yadda suke faɗa da gaskiya, suke kawo shubuhohi. Don haka sai da aka ƙara ƙarfafa zamirin, sai da aka ƙara ƙarfafa batun cewa su kafirai ne da wannan zamirul fasli din. Amma in ka duba a irin wannan ayat ta zo a cikin suratul Araf, amma babu wannan zamirul fasli, alladhina yasudduna an sabilillahi wa yabghuna iwajan wa hum bil akhirati kafirun. Ba a ce hum kafirun ba, domin a can an gama hisabi, kowa ya gane gaskiya, maganar shubha kuma babu ita. Don haka babu buƙatar sai an ƙara ƙarfafa maka maganar cewa fa waɗannan kafirai ne. Amma a nan tunda ana batun shubhar su ne, ana batun irin hanyoyin da suke bi na su yaƙi gaskiya, kana buƙatar a ƙarfafa maka zancen cewa waɗannan fa kafirai ne ba musulmi ba. Shi yasa damirul fasli ya zo a nan, bai zo a can ba. Wahum bil akhirati hum kafiruna, waɗannan su ne tabbas kafirai a ranar lahira, su ne suka kafirce wa ranar lahira, su ne suka kafirce wa ranar da Ubangiji zai yi sakamako, suka ce ba su yadda ba. A yau ga abin da suke gani, Ubangiji ya sakanka musu gwargwadon irin yadda suka yi aiki. Ubangiji ya ci gaba da cewa:
أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض وما كان لهم من دون الله من أولياء يضاعف لهم العذاب ما كانوا يستطيعون السمع وما كانوا يبصرون. أولئك الذين خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ula'ika lam yakunu mu'jizina fil ard, waɗannan ba su kasance masu kubucewa Allah a doron ƙasa ba, masu gagarar Ubangiji a doron ƙasa ba. Wa ma kana lahum min dunillahi min awliya, sannan ba su da wasu majibinta al'amarinsu ba Allah ba, waɗanda za su tsaya musu su kare su daga azabar Allah. Yudha'afu lahum al'azab, ana riɓanya musu azaba ranar gobe kiyama. Ma kanu yastati'una sama, ba su kasance suna iya jure sauraro ba. Wa ma kanu yubsiruna, ba su kasance suna iya jure gani ba. Ulaika alladhina khasiru anfusahum, waɗannan su ne suka yi hasara kawukansu. Wa dhalla anhum ma kanu yaftarun, abin da suka kasance suna kirkira na ƙarya a yau ranar gobe kiyama ya ɓace musu da gani, sun neme shi sun rasa. Ubangiji ya ci gaba da ba da siffar waɗannan da suke azzalumai kafirai, waɗanda suka yaƙi da addinin Allah ko suke ma yaƙi da addinin Allah. Bayan ya siffanta su da cewa Maƙaryata ne, ya sifanta su da cewa azzalumai ne, ya ce su ne waɗanda kuma suke kangewa daga shiga daga ainihin bin tafarkin Allah. Sai ya ce ula'ika lam yakunu mu'jizina fil ard, waɗannan ba za su iya kuɓucewa Ubangiji a ƙasa ba. Wato duk abin da kuka ga Ubangiji yana ba su na ni'ima, ta lala yake musu, kamar yadda muka yi bayani a baya, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamu wa umli lahum inna kaydi matin. Ubangiji ta lala yake musu, ba wai dan sun gagare shi ba ne yasa suke holewa suke fantamawa a rayuwar duniya. A'a, yana musu talala ne ranar da zai kama su, kamunsa ba zai yi kyau ba, zai musu kyau ba. To shi yasa Ubangiji yake cewa ulaika lam yakunu mu'jizina fil ard wa ma kana lahum min dunillahi min awliya. Sannan ko ba su da wasu majibinta al'amarin su a ranar gobe kiyama, ba su da wanda za su tsaya musu su ce ainihin za su kuɓutar da su daga azabar Allah, babu wanda zai iya wannan. Ubangiji ya saurara musu a nan, to amma ranar da zai kama su, kamunsa kamu ne na aziz wanda yake gagara badau kuma wanda yake muqtadir mai iko. Ranar da zai kama su kamu ne da ba za su iya kubucewa ba. Allah yana cewa inna ma yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Ubangiji yana ƙyale su ne har zuwa ranar da idanuwa za su fito su yi kula kula a ranar gobe kiyama, ranar da idanuwa za su fito su yi kuru kuru. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Ubangiji yana saurarawa azzalimi, amma ranar da ya kama shi to ba zai iya kubucewa ba. Allah ya ce ma kanu yastati'una as-sam'a yudha'afu lahum al'azab, ana rubanya musu azaba ranar gobe kiyama. Allah madaukakin sarki zai rubanya musu azaba sama da azabar da suke ciki, saboda laifin da suka yi ya cancanci haka. Sun bace a karan kansu, sannan kuma sun batar, sun bace. Ubangiji zai azabtar da su a dalilin bacewarsu, sannan kuma zai rubanya musu azabar saboda sun batar da wasu. Wato za su ɗauki laifinsu, za kuma su ɗauki laifin waɗanda suka batar. Haka Ubangiji zai musu. Wa qalat ulahum wa qalat ukhrahum liulahum rabbana haula'i adalluna fa'atihim azaban dhi'fan minan nar qala likullin dhi'f walakin la ta'lamun. Ubangiji ya ce lokacin da za a jefa su, hatta idan daraku fiha qalat ukhrahum liulahum, waɗanda suka zo daga baya su ce ma waɗanda suka samu a ciki, wato shugabannin aka fara sawa, sannan aka jeho mabiyan ciki, sai suka zo suka same su, haula'i adalluna, ana jeho suka ce Allah ga waɗanda suka batar da mu, fa'atihim azaban da'ifan minan nar. Ubangiji ka rubanya musu, ka rubanya musu, ce li kullin da'if, dukkan ku za a rubanya muku, ba wanda za a ƙyale a yau. Kullama khabat zidnahum sa'ira. To Ubangiji ya ce yudha'afu lahum al'azab, za a rubanya musu azaba ranar gobe kiyama. Ma kanu yastati'una as-sam'a, ba su kasance masu iya juriyar ji ba, ba su iya jin abin da ake faɗa musu na gaskiya ba. Wa ma kanu yubsiruna, ko ba su kasance suna ganin abin da ake nuna musu na dalilai ba. Dalilai na mu'ujizozi da annabawa suka nuna musu sun rufe ido kamar ba su gani ba. Malamai sun yi fassara daban-daban dangane da wannan aya. Akwai fassara kamar guda shida, amma daga ciki akwai fassarar da Alkur'ani kai tsaye yana goya mata baya, domin akwai ayoyin Alkur'ani da suke nuna hakan. Akwai fassarar da malamai suka yi, suka ce ma kanu yastati'una sam'a, ma'ana ba sa iya jin gaskiya, jin da zai sa su amfana da ita. Suna ji ana faɗa, ba wai ba sa ji ba, amma kuma sauraron da suke yi ba na su amfana ba ne, sauraron su ga laifi ne su yi gyara, su ce gashi ba daidai ake yi guri kaza ba guri, shine kawai amfanin sauraron su, amma ba wai dan su amfana su bi gaskiya ba. Sannan kuma in sun ga dalilin karara, inda za a ɗauko a karanta musu karara su karɓa su gani, to ba za su karanta su gani da idan su gani na wanda zai shirya ba. Saboda haka la yasma'una al-haqqa sama'a al-intifa wa la yubsiruna al-haqqa ibsara muhtadin, ba za su saurari gaskiya ba sauraro na amfana, ba kuma za su ga gaskiya ba gani na wanda zai shirya. Ubangiji wato yana gaya mana cewa ba za su yi wannan ba saboda sun gwammace su zauna a kan biyar shaidan a bisa su bi Allah. Ubangiji ya ba su gani, ya ba su ji, wanda suna gani suna ji, ya ba su ƙwaƙwalwa, ya ba su zuciya wacce za su yi tunani da ita su iya gane cewa abu kaza daidai ne, abu kaza ba daidai ba ne, amma kuma ba za su yi amfani da wannan ba. Waja'alna lahum sam'an Wa absaran wa af'ida fama aghna anhum sam'uhum wala absaruhum wala af'idatuhum min shay'in idh kanu yajhaduna bi ayati Allah. Ubangiji ya sa musu ji, ya sa musu gani, ya sa musu zukata, amma kuma wannan zukatan, wannan ganin da jin da gani da zukatan da Ubangiji ya sa musu ba su wadatar da su komai ba, saboda sun ci gaba da jayayya da ayoyin Ubangiji. To wannan ita ce fassarar da Imam Tabari yayi, ita kuma ya zaba daga cikin fassarorin da ya kawo, kuma ya nakalto wannan fassara daga Abdullahi dan Abbas da Qatada ibn Da'amat as-Sadusi al-Basri, cewa wannan shine ma'anar ayar. La yasma'un ma kanu yastati'una as-sam'a wa ma kanu yubsirun, ba sa ji ji na amfani, ba su kuma gani gani na su shiryu. Wasu malamai suka ce rashin iya jinsu ko ganinsu da Allah yake faɗa a wannan aya, ai saboda rufi ne da Ubangiji ya musu akan zukatansu da ganinsu da jinsu, sakamakon abin da suke yi na kangara. Ubangiji ya faɗi khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum azabun azim. Ubangiji ya rufe jinsu da ganinsu, ya sanya ainihin rufi akan idanunsu, ba sa ganin gaskiya, ba sa jinta. Wannan kuma sakamakon abin da suka yi ne, kamar yadda Allah ce falamma zagu azaga Allahu qulubahum, da suka karkace sai Ubangiji ya karkatar da zukatansu. Wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Don haka sakamakon abin da suka yi ne, ayyukansu su suka jawo har Ubangiji yayi khatama akan zukatansu da ganinsu da jinsu, ba sa ganin gaskiya, ba sa jin gaskiya, ba sa fahimtar gaskiya. To wannan shine zaɓin da Al-Aminu Shankiti ya a tafsirinsa, cewa shi ya fi rinjayar da wannan. Ma kanu yastati'una sam'a, wasu suka ce ana nufin saboda kiyayyar da suke yi wa gaskiya har ba sa son su ji ta, ba su iya jurewa jinta ba. Da ya zo ya ji inda ake faɗar gaskiya, sauri yake ya wuce, kada ma wata kalma ta gaskiya ta faɗa kunnensa, baya son ji. Wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin ta'rifu fi wujuhi alladhina kafaru al-munkar yakaduna yasquna bil ladina yatluna alaihim ayatina. Ubangiji haka ya ce, ce lokacin da ake karanta musu ayoyinmu waɗanda suke bayyanannu, za ka ga alamar ɓacin rai a fuskokin waɗanda suke kafirai, za ka ga ba sa so, ransu ya ɓaci, kai ka ce za su auka ma waɗanda ma suke karanta musu ayoyi, ka ce inda da suka samu dama ma za su auka wa shi mai karatun, mai wa'azin, su ga sun gama da shi. To wannan shine abin da ya sa Ubangiji yake cewa ma kanu yastati'una sam'a wa ma kanu yubsirun, ba sa iya ma sauraro saboda abin da ake faɗa ɗin nan ba sa so. Qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun. Kafirai suna cewa kada ku saurari wannan alqur'anin, ku yi ta kakaci in ana karanta sa, ana karanta qur'ani, ko wala Allah kwa samu galaba. Wannan kaɗan daga cikin ma'anoni da malamai suka faɗa dangane da wannan aya, kuma za mu ga dukkan ma'anonin alqur'ani yana goyon bayan su. Wato akwai sama na sauraro, akwai kuma sama na karɓar abin da ka saurara. Ubangiji yana cewa walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum walau asma'ahum latawallaw wa hum mu'ridun. Kaga wannan sauraro ne na karɓa, sauraro ne na karɓa. Za su ji amma ko ba lalle su karɓa ba, za su ji ba lalle su karɓa ba. Ya ayyuhal ladzina amanu la takunu kal ladzina qalu sami'na wa hum la yasma'un. Su ce sun ji amma kuma ba sa ji, ma'ana sun ji da kunne, da fatar kunne, amma kuma wannan jin da suka yi bai ratsa zuwa zuciyarsu ba. Ashe kaga akwai ji na ka saurara, akwai kuma ji na ka saurara kuma ka karɓi abin da aka faɗa maka. Saura kalmar as-sam'u tana zuwa bi ma'ana al-istijaba. Walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum. Da Ubangiji ya so su da ya san akwai alkhairi tattare da su, to da ya jiyar da su, ma'ana da ya sa sun karɓi abin da suka ji. Shine ma'anar sami Allahu liman hamida da kake faɗa a sallah. Sami Allahu ɗin nan ai istajaba Allah, Ubangiji ya karɓa ma wanda ya gode masa. Shine ma'anar sam'u a nan. Don haka sam'u yana zuwa da ma'anar sauraro da kunne, yana kuma zuwa da ma'anar wato ka ji ka karɓa abin da aka gaya maka. Saboda ko da sun ji, in ba su karɓa ba kamar ba su ji ba ne. Ma kanu yastati'una sam'a wa ma kanu yubsirun ulaika alladhina khasiru anfusahum. Allah ya ce waɗannan su suka yi hasarar kawukansu, su suka yi hasarar kawukansu ranar gobe kiyama, don babu hasarar da ta kai hasarar ranar gobe kiyama. Ubangiji ya ba su hankali, ya ba su ji da gani don su amfana da shi, Amma ba su yi amfani da jin su da ganin su ba da hankalin da Ubangiji ya ba su. Kaga wannan su suka yi asara ranar gobe kiyama. Wa dalla anhum ma kanu yaftarun, abin da duk suke faɗa na ƙaryace ƙaryace, suna cewa suwa da za su cece su, suwa da su za su wuce musu gaba a wajen Allah, suwa da za su yi kaza, za su yi kaza, ranar gobe kiyama za su nemi wane wane da duk su rasa su. Duk abin da suke takama da shi za su neme su rasa. Ubangiji ya musu kamun da ba za su iya kubucewa ba. Allah ya ce la jarama.
لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون.
Ubangiji ya ce babu shakka annahum fil akhirati humul akhsarun, a lahira su ne suka fi kowa hasara. Wato su ne suka fi kowa hasara, domin babu hasarar da ta kai mutum ya sayar da lahirarsa saboda duniya. Babu hasarar da ta kai mutum a ce da shi ga aljanna ga wuta, ya zaɓo ta ya bar aljanna. Babu hasarar da ta kai a ce ga abin da zai yardar da Allah, ga abin da zai fusata Ubangiji, mutum ya ɗau abin da zai fusata Ubangiji ya bar abin da zai yardar da Ubangiji. Babu shakka babu asarar da ta kai wannan. Shi yasa za mu ga a cikin waɗannan ayoyi tun daga aya ta 18 har zuwa aya ta 22, Ubangiji ya faɗi sifofi ne na kafirai, sifofi ne na masu faɗa da addinin Allah. Sifofi 14 Ubangiji ya faɗa daga aya ta 18 da muka karanta fa man azlamu har zuwa wannan aya ta 20 aya da biyu ko Ubangiji ya faɗi sifofinsu. In ko koma za ku ga da farko ya faɗi cewa mutane ne waɗanda suke yi wa Allah kage, wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadhiba. Na biyu ya faɗi cewa mutane ne da ake gicciyo su gaban Ubangiji, gicciyowa ta wulakanci, ta tozartawa, haka za su zo ranar gobe ana gargado su, ana koro su, a kawo su gaban jama'a. Kaga wannan sifa ce wacce take mara kyau, sifa ce wacce take mummuna da za su samu kansu a cikinta. Ta uku, Ubangiji ya ce za a kunyata su a ranar gobe kiyama, shaidu gaba ɗaya kowa ya nuna su da ɗan yatsa ya ce ha'ula alladhina kadhabu ala rabbihim. Kaga wannan ma sifa ce wacce take ba ta da kyau a ce mutum ya tsinci kansa cikinta. Sannan sifa ta huɗu, kasancewar su wanda ake la'anta su, ala la'natullahi ala zalimin, la'anar Ubangiji ta tabbata akan azzalimai. Sannan sifa ta biyar, kasancewar su masu togewa, masu katange mutane da karɓar gaskiya, alladhina yasudduna an sabilillahi wa yabghunaha iwaja, suna ainihin katange mutane da kasu karɓi gaskiya. Wannan kaga wata mummunan sifa ce da suke da ita. Sannan sifar su ta shida, yunkurin da suke yi da ƙoƙarin su da faɗi tashin su na su ga sun yaɗa shubha domin a kasa fahimtar hanyar Allah, shine wa yabghuna iwaja da Ubangiji yake, suna neman hanyar Allah ta zama karkatacciya. Har kullum ƙoƙari suke su sa mutane su kasa fahimtar abin da ake faɗa na gaskiya, su kira shi tashin hankali. Ai abin nan, ai abin nan da ai ɗan tashin hankali ne kawai, tare da cewa abin da ake karantawa alqur'ani ne da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan yabghuna iwaja kenan. Sannan Ubangiji ya sifanta su da cewa su ne wanda suke kafircewa ranar lahira, wahum bil akhirati hum kafiruna. Sannan sifa ta takwas, Ubangiji ya sifanta su da cewa ba za su iya, wato su masu gajiyawa ne, ba za su iya gujewa azabar Allah a nan duniya, ba za su iya tserewa azabar Ubangiji ba. Kada su ga cewa suna jin daɗi a duniya su san cewa kamar Ubangiji ya manta da su ne ko ya ƙyale su, ba za su gujewa kamun Ubangiji ba. Ula'ika lam yakunu mu'jizina fil ard. Sifa ta tara, Ubangiji ya ce ba su da masoya waɗanda za su jibinci al'amarinsu ba Allah ba, wanda za su kare su daga fadawa cikin azabar Allah. Ya ce wa ma kana lahum min dunillahi min awliya. Sannan sifa ta goma, Ubangiji ya ce yudha'afu lahum al'azab, za a ninninka musu azaba saboda sun batar kuma sun yi ƙoƙari wajen batar da wasu. Sifa ta 11, Allah ce ma kanu yastati'una sam'a wa ma kanu yubsirun, ba sa ji ba sa gani, ma'ana suna ji ana faɗa amma ba sa ji na karɓa na yadda, haka nan suna gani amma kuma ganin bai amfane su ba. Sifa ta 12, ula'ika allazina khasiru anfusahum, su ne wanda suka yi hasarar kawo kansu, domin wanda zai bauta wa nan Allah ya bar Allah, wanda ya hasarar kansa. Sifa ta 13, wa dhalla anhum ma kanu yaftarun, duk abin da suka kasance suna faɗa na ƙarirai da gumakan da suke bautawa da waɗanda suka riƙe ba Allah ba suna bauta musu, suna ba su sifofi na Allah, ranar gobe kiyama duk za su zo su ga cewa ashe duk babu suka riƙe, duk banza suka riƙe. Wattakhadhu min dunillahi alihatan liyakunu lahum izza. Ubangiji ya ce me? Kalla sayakfuruna bi ibadatihim wa yakununa alaihim didda.
Sun riƙe su suna ganin za su samu wani ɗaukaka da su ranar gobe kiyama. A ranar gobe kiyama waɗannan su ce ai mu ba mu yadda mu ba mu kuka bautawa ba, ku dai je ku nemi wanda kuka bautawa. Duk su yi ta kafircewa juna, su yi ta la'antar juna. Kaga wannan shine wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Sannan sifa ta 14, la jarama annahum fil akhirati humul akhsarun. A lahira babu hasararrun da suka kai wannan, su suka fi kowa hasara a ranar gobe kiyama. Waɗannan sifofi ne da Ubangiji ya faɗa na waɗanda suke azzalimai, waɗanda suke yi wa Allah ƙarya, suke yi wa addinin Ubangiji, wato addinin Allah ƙage. Allah ya ci gaba da cewa
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
To Ubangiji bayan ya faɗi mutanen banza waɗanda suka fi kowa zalunci a duniya, waɗanda suke wa Allah ƙarya kuma suke ta yunƙurin yadda za su ga sun rushe addinin Allah, sai kuma aka faɗi mutanen ƙwarai. Su ne waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai. Ubangiji ya faɗi sifofinsu guda uku. Shi innal ladzina amanu wa amilus salihati wa akhbatu ila rabbihim. Innal ladzina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati suka yi ayyuka na ƙwarai, wa akhbatu ila rabbihim, sannan kuma suka mayar da al'amarinsu zuwa ga ubangijinsu. Ula'ika ashabul janna, waɗannan su ne 'yan aljanna. Hum fiha khaliduna, su masu zama ne a cikin ta dindindin. Ubangiji ya faɗi mutanen kirki waɗanda su ne za su samu sakamako na ƙwarai a ranar gobe kiyama, su ne waɗanda ba za su samu kansu cikin hasara ba, abinda kuma suka yi a duniya ba zai ɓace musu ba ranar gobe kiyama. Allah ya sifanta su da imani, ya sifanta su da aiki na ƙwarai, wanda yake nuna maka sun gyara baɗininsu da zahirinsu. Baɗininsu a gyare yake, a tsaftace yake, hakanan zahirinsu ma a tsaftace yake. Baɗininsu a cike yake da imani, suna cike da imani, sannan kuma zahirinsu shi ma har ila yau cike yake da ayyuka wanda suke na ƙwarai. Ubangiji ya yabe su ta fuskar kyan baɗininsu ko tsaftar baɗininsu da tsaftar zahirinsu. Innal ladzina amanu wa amilus salihati, haka Ubangiji yake hada waɗannan ayyuka, abubuwa guda biyu, domin ba zai yiwu mutum ya zama mumini ba amma kuma baya aiki na ƙwarai. Ba zai yiwu ba ya zama mumini sannan kuma baya aiki na ƙwarai. Dole ne in yana da imani to sai imanin nan ya sanya shi kaga aikin na ƙwarai sun bayyana a tattare da shi. Ba zai yiwu ya ce shi mumini ba ne amma ka gan shi baya sallah, baya azumi, baya zakka, baya ainihin gaskiya, baya zikiri, baya ambatan Allah, dukkan wasu ayyukan alkhairi baya yi. Wannan ba za ka same shi tattare da mumini ba. Don in akwai imanin, dole imanin nan wani inji ne da zai motsa gabansa su yi aikin ƙwarai. Ubangiji ce wa akhbatu ila rabbihim, sannan kuma suka kaskantar da kansu zuwa ga ubangijinsu, suka mayar da al'amarinsu zuwa ga ubangijinsu. Wannan shine isa matuƙa wajen imani. Su ne Ubangiji ya ce aiwa bishara wa bashirul mukhbitin da Ubangiji ya faɗa. Ka yi wa masu mayar da al'amarinsu, masu kaskantar da kai ga ubangijinsu, wanda bayan ya yi imani ya aiki na ƙwarai, sannan kuma zuciyarsa cike take da halartar Ubangiji ko da yaushe, baya cikin gafala, zuciyarsa ba a gafalce take ba, kullum yana hararo girman ubangijinsa, yana yi masa biyayya. Wanda yake da manzila ta ikhbat, manzila wannan matsayi na mai ainihin kaskantar da kai ga ubangijinsa, wannan ya taka wani mataki na koli cikin matakan imani. Shine matakin da ake kira al-ihsan. An ta'budu Allah ka annaka tarah, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Wato kana bautawa Allah ko dai da matakin muraqaba ko mataki na mushahada. An ta'budu Allah ka annaka tarah, kaga shine mataki na mushahada. Ka ji cewa kamar ga Ubangiji nan a gaban ka, kana ganin shi yana ganin ka. Yadda kasancewa mutumin da kake jin kunyarsa, kake ganin girmansa, kake tsoronsa, lokacin da kake gaban shi ba za ka yi abin da baya so ba, to haka za ka bauta wa Allah kuma sama da haka. Walillahi al-mathalul a'la. Ka bauta wa Allah sama da haka, ka ji tsoronsa sama da haka, ka tsaya ka kyautata aikinka. Yadda ka san in mai aiki ya baka aiki yana tsaye a kanka lokacin da kake aikin, za ka yi ƙoƙarin ka kyautata aikin baka ha'ince shi ba, to ka yi wa Ubangiji sama da haka. Shine mataki na mushahada. Mataki na muraqaba, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. In kai baka ganin shi, wato baka bautawa Allah tamkar gashi kana ganin shi, to ka bautawa Allah da jin cewa shi fa yana ganin ka. Wato ka sanya cewa Ubangiji yana muraqabarka.
Don haka waɗannan mataki guda biyu duk mataki ne na muhsinai da aka tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallama game da ihsani, shi an ta'budu Allah ka annaka tarahu, wannan shine matakin mushahada. Fa in lam takun tarahu, in ba za ka iya kaiwa wannan mataki ba, fa innahu yarak. To ka ɗaukan dawo zuwa koda mataki ne na muraqaba, ka ji cewa ai Ubangiji yana kallo na. To wannan mataki ne da ba kowa da kowa yake kai shi ba. Waɗanda suka kai wannan mataki su ne waɗanda suke tattare da ma'iyar Ubangiji a koda yaushe. Inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Suna tare da ma'iyar Ubangiji, duk al'amarin su za ga Ubangiji yana dafa musu, yana taimaka musu, yana tare da su da ta'yidinsa da nasararsa. To su ne Ubangiji yake cewa innal ladina amanu wa amilus salihati wa akhbatu ila rabbihim, suka nutsu zuwa ga ubangijinsu, suka kaskantar da kai zuwa ga ubangijinsu. Innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ce ulaika humul mu'minuna haqqan. Waɗannan su ne muminai wanda suke da kamala a cikin imani. Kun san imani akwai abin da ake cewa al-imanul mutlaq, akwai kuma mutlaqul iman. Al-imanul mutlaq shine cikakken imani, mutumin da yayi wajibai har kuma ya gangaro yana ta yin mustahabbai. Duk abin da aka ce mustahabbi ne, sunna ne, to zaka gan shi ana yi tare da shi. Wannan shine wanda yake da al-imanul mutlaq, cikakken imani. Akwai kuma al-iman wanda yake al-imanul wajib, wanda dole ne duk mumini in har zai zama musulmi a same shi tare da shi. Idan ya zama na babu shi a zuciyarsa to ba da iman, ba musulmi ba ne. Su ne wannan usulul iman da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa guda shida: an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'minu bil qadari khairihi wa sharrihi. Waɗannan matakai guda, waɗannan ginshiƙai guda shida dole ne mutum mumini ya yarda da su. In ya ƙi yarda da ɗaya daga cikin shidan nan to ya fita daga da'irar musulmai gaba ɗaya. To wannan shine aslul iman. Duk mumin, duk musulmi yana da wannan. Duk musulmi akwai wannan tattare da shi. Domin aka rasa ɗaya daga cikin shidan nan to ya fita daga sahun musulmi. To ƙari bisa ga wannan shine sauran ayyuka na alkhairi da za a buƙace ka kai. Duk ayyuka kuma da za ka yi suna shiga cikin musamman iman, suna shiga cikin abin da ake cewa imani. Saboda haka ne malamai suke cewa al-imanu qawlun wa amal, qawlun wa amal wa i'tiqad, yazidu bi ta'a wa yanqusu bil ma'siyah. Imani qawlun ne, in ka ce qawlun wa amal, akwai qawlul qalbi wa qawlul lisan. Qawlun wa amal kawai in ka faɗa shi ma ya ƙunshi aqida ta zuciya da kuma abin da zaka furta da bakinka, sannan kuma ka yi aiki da gabanka. To wannan imani yazidu bi ta'a, duk sanda kai wa Ubangiji da'a karuwa yake yi, sannan duk sanda ka saba wa Allah raguwa yake da sakamakon wannan saɓani. Domin duk abin da aka sifanta shi da karuwa to an san zai ragu, domin waɗannan abubuwa tare suke. Duk sanda karuwa ta zo to lazimin karuwa, duk sanda aka rasa abin da ya haifar da karuwa din, ma'ana an samu raguwa. Saboda ko da kalmar yanqusu ba ta zo a cikin Alqur'ani ba, an san akwai lazimin ta ya zo. Wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun. Saboda mu'minai duk abin da aka saukar daga cikin Alqur'ani suka karanta suka aiki da shi, imanin su karuwa yake yi. Ashe kenan wanda bai yi aiki da abin da ya karanta ba bai samu wannan ƙarin ba. In kuma da zai yi aiki da abin da ya karanta sannan daga baya zo ya daina aiki da shi, kaga yayi baya kenan, ya ragu. Saboda haka ko da ka ce yazidu baka ce yanqusu ba, an san min lazimin ziyada shine an-nuqsan. In dai aka samu ƙari to za a samu ragi kuma. To wannan su ne wa akhbatu ila rabbihim ulaika ashabul janna, waɗannan su ne masu shiga aljanna, su ne abokan gidan aljanna, su ne wanda suke abokantakar aljanna. Hum fiha khaliduna, su masu zama ne a cikinta dindindin har abada, ba masu shiga ne don a fitar da su ba, a in sun shiga sun shiga kenan. Allah ya ci gaba da cewa
مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع هل يستويان مثلا أفلا تذكرون.
Allah ya ce masalul fariqaini, misalin waɗannan ɓangarori guda biyu, jama'u guda biyu, kal a'ma wal asammi, kamar misalin makaho ne da wanda yake bebe, wal basiri da wanda yake mai gani, was sami'i da wanda yake ji. Hal yastawiyani mathala, za su zama daidai a misali?
Afala tadhakkaruna, ashe yanzu ba za ku azantu ba, ba za ku yi tintintini ba? Wato Ubangiji ce masalul fariqaini, al fariqaini su ne waɗanda aka faɗa maka da waɗancan, faman azlam mimman iftara ala Allah kadiba, ko kuma innal ladina amanu wa amilus salihati, ko afaman kana ala bayyinatin min rabbih, da kuma faman azlam mimman iftara ala Allah kadiba. In ka ga dama kamar da damirin ya koma tun daga kan ayar afaman kana ala bayyinatin min rabbih. Yanzu in ka ɗauki wannan wanda suke kan hujja, suke kan daidai, suka san abin da suke, zaka daidaita su da wanda ba su san abin da suke ba. Ubangiji ya ce masalul fariqaini, misalin waɗannan ƙungiyoyi guda biyu, ƙungiyar muminai da ƙungiyar kafirai, kal a'ma wal asam, kamar makaho ne wanda baya iya ganin hanya, don haka ba zai iya ganin abin da zai amfane shi ba don ya ɗauka, ba zai iya ganin abin da zai cutar da shi ya kauce masa ba. Haka nan yake tafiya yana fagamniya, yana ta ainihin fundin-fundin ɗinsa, bai san ina yake nufa ba. Ce sai kuma al'asam wanda yake kurma ne, baya ji, don haka duk inda ya dosa, inda yake da haɗari, in aka kirawo shi cewa ya dawo, ya dawo ba zai ji ba. Saboda haka sai ya faɗa cikin haɗarin nan. In yana tafiya da baya da baya, ana rijiya, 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 sai dai ya ji shi tsundum, ba zai san ana kiransa. Saboda haka baya ji kwata-kwata, bai san ma ake gaya masa ba. In ana tsawatar da shi bai sani ba, in ana yi kuwa a zo a karɓa, a zo a karɓa, sai an gama karɓa shi bai sani ba. To haka misalin kafiri yake, misalin sakal a'ma ne, baya ganin gaskiya ya karɓe ta, baya ganin ta, ballantana ya aiki da ita. Sannan kuma baya ganin abin da zai cutar da shi, ballantana ya kauce masa. Hakanan baya jin gaskiya, sauraro da ya karɓa. Don haka Ubangiji ya sanya khatma a cikin tsabi a cikin kunnensa, baya jin komai. In ma an faɗa ya ji, to jin baya wuce fatan kunnensa, ba zai ratsa zuwa kwakwalwarsa ba. Don haka kamar bebe yake da baya jin abin da ake ce masa. Amma mumini kamar albasir yake, wanda yake gani, yana gani da idansa, yana gani da basirarsa, kuma yana tunani, sannan kuma yana ji. In an gaya masa zai ji, zai yi aiki da abin da ya ji, zai yarda da abin da aka faɗa masa. To kaga waɗannan ba za su taɓa zama daidai ba. Kaga Ubangiji ya faɗi abubuwa huɗu, amma a matsayin biyu suke. Ci kal a'ma wal asam was sami'i wal basir. Al a'ma wal asam wannan tim ne na kafirai, was sami'i wal basir wannan tim ne na mu'minai. Saboda sifofi ne huɗu, amma kuma a matsayin biyu suke. Shi yasa ya ce hal yastawiyani, sai aka kawo damirin tasniya. Hal yastawiyani, shin za su zama daidai? Hal yastawiyani mathala, za su yi daidai a misali? La yastawi ashabul janna, ashabun nari wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizun. Babu yadda za a yan wuta da yan aljanna su zama ɗaya. Kaga wannan Ubangiji yana kore daidaito tsakanin ɗan aljanna da ɗan wuta, ba za su taɓa zama daidai ba. Don haka waɗanda za su ce ai duk mutane ɗaya suke, babu bambanci, wannan ba su san Allah ba. Inda sun san Allah ba za su faɗi haka ba. Ba wanda zai, ba yadda za a yi wanda Allah ya bashi ji da gani yake da lafiyarsa ya zama daidai da wanda yake da tangarɗa, yake da nakasa. A daidaita su ma ba za a bin nan ba. A ce kana son mai gadi, sai a kawo maka makaho kuma kurma, a ce ga mai gadi nan, za ka karɓa? Ba za ka karɓa ba. Ko a kawo maka mai gadi mai kurma da wanda yake kurma da wanda yake ji, a ce gashi ka zaɓa. Hal yastawiya ne masala? Shi wanda zai kawo maka wannan ma sai ka ja kunnensa, kai kana da hankali in ce ka makaho wanda kuma baya ji? Ce la yastawiya ne masala. Allah ce afala tadhakkarun, yanzu ashe ba za ku yi tintintini ba? Wato al'amarin ba a ɓoye yake ba, ƙarare yake, muminai dan da nan za su gane abun, kawai tunani kaɗan yake buƙata. Afala tadhakkaruna, ba za ku yi wannan tunanin ba, ku iya bambance tsakanin wannan da wannan, ku bambance tsakanin gaskiya da ƙarya, ku bambance tsakanin.